Da ku ta cikin wani sabon shirin ma zauren shekara Muhammadu Koro, shirin da ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3, wadda kuma ke ba ku dama ku shigo inda muke kasancewa da malam kai tsaye da ke ba da fatawa da kuma amsa tambayoyin ku da gwargwado kamar da shari'a ta tanada. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum yake jagoranta gabatar da wannan fili. A yanzu ma malam ya kimta da mu dora daga inda muka tsaya a darasin da ya gabata. Akar makallau, barka da shigowa cikin zauren yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai sai kuma za mu sake koma ga malam inda ne mana matashiya a cikin zauren mu da ne malam ya shigo domin ya zama mana mabuɗi a cikin shirin. Za ka kasance da mu yake ina maka dosa kan makallau da ne za mu ɗauke.
To, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da za mu buɗe shirin da shi, Malam Abubakar, abu ne ƙwaya biyu. Wato na farko za mu kira ga wasu mutane da suke tafiya, za su yi tafiya saboda ibada. Su ne masu zuwa ƙasa mai tsarki. Kuma muna tsammanin kamar yau ne ina jin za a fara a Abuja nake tsammani, ko kuma a cikin wata jiha daga cikin jihohin ƙasar nan za a fara tashi. Wannan tafiya tafiya ce ta ibada. Akwai tafiya ta neman kuɗi, akwai tafiya ta zumunci, akwai tafiye-tafiye iri daban-daban. Amma wannan tafiya ce wato ta ibada. Wanda duk wanda ya ɗaura kayansa zai wannan tafiya, to zai tafiya ce don ya bauta ma Allah. Amma duk da cewa tafiya ce ta ibada, Allah ya halatta a nemi kuɗi a cikin ta in an gama aikin hajji. Amma abin da muke kiran alhazai shi ne, lalle ne su kiyaye dokokin ƙasar da za su shiga. Sannan musulunci ya tsara musu abubuwan da ya kamata su yi. Su yi ƙoƙarin su ɗora ibadar su akan yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son a yi. Na san jihohi suna yin wani abin da ake kira bita, kuma nan ma na san an yi wa mutane. Allah ya saka wa malamai da hukumomin alhazan da suka tsaya suka yi waɗannan abubuwa domin raya ibadar masu tafiya. Kuma jan hankalin da muke masu alhazai shine ƙasar Saudiya tana da tsare-tsare, ba maganar tawaye, ba maganar kai wane ne. A wani mutum na cewa maganin wato Makka maganin VIP. Su ba wani maganar VIP, kawai shi ne ka bi doka a zauna lafiya. So muna kiran ga alhazai da Allah kowa ya sa a zuciyarsa kuma kada ya rena kansa, wannan ƙasa a saka mana ita cikin addu'a. Yanzu abu biyu ne ya kunno, ko abu guda ne ya kunno maka ƙasar, banda halin da muke ciki, to yanzu siyasa tana ƙoƙarin kunnowa. So alhazai da Allah idan an je a yawaita addu'a, Allah ya mana zaɓin shugabanni masu tausayi, wanda wai su suke son mu ba mu ne muke son su ba, masu tausaya mana. Kuma a yi ma ƙasar addu'a cewar Allah Ubangiji ya zaunar da ita lafiya, domin kamar tangan-tangan take saboda wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasa. Ana nema sai an kunna rikici ta can, in an kashe can ɗin sai can ya sake. Masu son su tayar da fitinar suna yi ne saboda ganganci kuma su tada fitinar buƙatar su ta biya. So ku saka wannan ƙasa, matafiya alhazai, ku saka ƙasar nan cikin addu'o'i. Wannan jiha ɗin da za ku tafi daga cikinta, ku yi mata addu'a. Ku yi ma kawunanku, ku yi wa matanku, ku yi ma 'ya'yanku, ku yi ma kasuwancinku, ku yi wa gonakanku, ku yi ma ƙasarku. Wannan shi ne kiranmu na farko da abin da za mu buɗe shirin. Na biyu kuma kira ne har yanzu ga manyan gari, ma'ana jagororin wannan jiha, manya a gari, su muke kira da su haɗa kai, Su haɗa kai. Wannan magana ban taɓa yin ta ba a nan, amma na sha yin ta a wuraren karatu. Faɗa da yaƙar juna da siyasar ƙabilanci da bambance-bambance da rabe-raben kan mutane, wallahi kada su ɗauka wannan abin zai taimake mu. Malam Abubakar, da gaske nake gaya maka, wannan abin zai cutar da mu, zai cutar da jiha, kuma zai cutar da 'yan bayanmu. Manyan da muke da haƙoƙi a kansu, akwai waɗanda an zaɓe su sun tafi suna can Abuja da sunan wakilanmu ne. Akwai wanda kuma a nan mulki suke yi na sarakuna. Akwai kuma waɗanda suke a nan su mulki suke na siyasa. Waɗannan ɓangarorin idan ba su haɗa kai ba, Malam Abubakar, muna ji muna kallo abubuwa za su fi ƙarfinmu. Rashin haɗin kanmu da rikicin da suke yi ya sa wasu abubuwa ma suna ta kubce mana don ba mai magana. Kuma ba wanda yake iya zuwa ya saka baki watakila, saboda kowa yana jin haushin ɗan uwansa kuma kowa ya kama ɓangarensa. Manyan 'yan siyasa, ku yi haƙuri ku haɗa kai, ku kalle mu, mu muna da haƙƙi a kanku, ku kalli al'ummar ku suna da haƙƙi a kanku. Burin ku na cewa sai kun yi kaza ko sai kun zama kaza ko sai abu kaza ya faru. Idan burin ku na ku kaɗai ba burin al'umma ba ne, to ba alheri ba ne. Domin al'ummar ita ce ya kamata a tausaya mata. Yanzu zan ba da misali ne da wasu abubuwa. Kaga na san minista wanda yake minista a nan jihar ya sauka, ra'ayin kansa ne. To amma har yanzu fa ba a ba da ministan ba, ban dai san me ake yi ba. Amma na ga wasu jihohi, wata jiha ita da kwana 3 ma watakila ina jin daga sauka an mayar da gurbinta. So mu kaga ba mu da manya kenan, ba waɗanda za su je, kowa ya kama gabansa, suna ta faɗa da juna. Illa suke sama mana. Ko ba komai ina jin na ga wani ko ɗan Gombe ne ina jin wanda aka ba shi NNPC, ni dai ban san shi ba, amma ɗan Gombe ne, amma ina jin ko watansa 4 ne ko watansa 3 ne. To an karɓe yanzu an ba mu wata jiha saboda su suna da bin kafa, suna da haɗin kai, suna iya zuwa su yi magana. Mu kuma muna nan babu. Yanzu ka duba yanzu a ce misali zan bayar, ka dubi hanyar Dukku nan, ka dubi hanya daga nan zuwa Biu ko zuwa Borno, ka duba ka gani, ko nan zuwa Bauchi ko nan zuwa Potiskum. Mu ba mu da waɗanda suke manya ne za su iya zuwa su kwato mana duk aikin nan da ake rabe-rabe. Sun tsaya suna ta faɗa, suna faɗa da junansu, sai dai kawai a'a kujerar ta koma can, waccan kujerar ta je kawai shikenan. To da kuke kai ɗin ne kuke yi da yanzu kuke burin cewa wannan ya koma can, wancan ya koma can, haka za ku ci gaba da yi mana? Ku manyan yanzu haka za ku ci gaba da yi mana? Ba mu da kenan da dattawa. Yanzu misali zan bayar da wata jiha, da Allah ai haƙuri, ba wai don wani abu ba. Ina ga kamar Taraba yanzu mutum ɗaya an kuma mara masa baya, duk jihar abin da yake yi shi suke so. Akwai TY Danjuma, ba a isa ai wani abu ba sai da shi.
In da kara ba matsala.
Ko in yi magana dole za amma yanzu a jihar nan waye zai kira 'yan siyasar nan ya ce musu gashi gashi su yi kaza su yi kaza? Sun tsaya, to sun tsaya ma faɗa kawai suke kai, suna ta faɗa da junansu. A wannan ya tara waɗancan ya ce kaza, wannan ya tara waɗannan ya ce kaza. To muna kira, ni dai in na mutu ma na kira, in kuma ina nan a raye aka samu canjin ma dai na kira. Amma wallahi ba ina kira dan kaina ba ne, ni ba abin da zai cuce ni watakila da rigimar su, sai dai ya cuci al'ummar gaba ɗaya, ni ma in shiga cikin al'ummar. Sai dai in zai cuci al'ummar ne gaba ɗaya, ni ma ya haɗa da ni. Amma ba abin da nake nema a gurin wani, amma al'ummar nan ta kai cewa da sanatocin da ake da su, da 'yan majalisan da ake da su, da gwamna da ake da su, da sarakuna da ake da su, da 'yan majalisun jiha da ake da su, ba su iya yin magana da murya guda ɗaya, kawai sai su zo su ta mana faɗa.
So yanzu kenan a zigo waɗancan ɓangaren su faɗi munanan magana, a zigo waɗancan su ma su faɗi mummunan magana. Yanzu shi kenan haka za a yi jihar Gombe kenan. Jihar Gombe kenan. Ka san kwanan baya can ina Saudiya na ga wasu fotuna na abun kunya. Wani ya kira ni ma abin da yake gaya min a Makka, na fito daga harami, yake cewa ko kam har yanzu ba ku rabu da masu farauta ba ne? Nake wani irin masu farauta? Sai ya kunna min wani foto, sai na ga a lokacin wani yana ta marin wani, yana ta ruga masa ashar a nan jihar ake. Wannan abun kunyar ya ratsa jihohin nan, ya ratsa ƙasar nan, har ƙasar waje ya fita, wai daga Gombe ne. Yanzu ko wani rikici da ake na wane ne wane ne ADC, wane ne wane ne, da rikitan da ake kai, mun sha zagi akan wannan ma. So, ba wanda zai kira yanzu ko shi wannan al'amarin ba za a iya kiransa a yi masa magana ba. Ba mu da haɗin kai, shikenan mun bari komai. So wallahi ina jin idan muka ci gaba da wannan fadar, muna jin muna kallo, appointment din ma da kwata din ma da ya shafi Gombe sai an zo an rasa shi. Ah, to waye zai je magana tunda duk manyan fada suke? Allah ya muku ni'ima, kowa ya hau kan rigar talaka, talaka ya sunkuya bayan sa, ka taka ka hau. Gwamna sai da talaka ya sunkuya ya taka ya hau sannan aka hango shi. Duk wani sanata shi ma sai da talakawa suka sunkuya suka ya taka bayan su sannan aka hango shi aka yi masa. Duk wani sanata, duk wani wane ne da ka sani, al'umman nan ne. To dan Allah ku ji tsoron Allah mana, ku haɗa kanku. Idan abunmu ya shafi abin da ya shafa yanzu, inda da akwai waɗanda ya kamata su, wallahi ina ga maka waɗannan hanyoyi da duk an yi su, a yi zuwa aiki a zauna, za a iya zuwa fadar shugaban ƙasa a kai da Allah in ba za ka yi mana ba wallahi ba za mu yi ka ba al'ummar shi kenan dole a yi wani abu. Amma ministan ma ya sauka, ba mu san dai abin da ake ciki ba, ni ba sani ba, amma dai shirin yayi yawa, kuma da alamar in ba sa ba an dinga ma wannan tsakiyar kenan.
Har a zo zaɓen ma babu.
Har a zo zaɓen wasu za su ji haushi na akan wannan magana, wasu kuma za su ga dama na kyauta, wasu kuma kila. To ni dai kawai al'ummar jihar nake kallo, kuma in ba ta da jagoranci, babu haɗin kai, to ba inda za a je, wallahi ba inda za a je. Muna kallo za a kakkarya mu, muna kallo kuma za a taka mu, muna kallo za a wuce da haƙƙin mu a ba mu wasu, saboda manyan mu faɗa suke, kowa yanzu faɗa yake yana musifa da ɗan uwansa. Kuma duk mutanen nan wallahi sun girma ne sanadiyar talaka. Wallahi in babu talakan ba girman da za su yi. To ku ji tsoron Allah, a gyara, a haɗa kai, a yi abin da ya kamata domin a ceto al'ummar. Wannan shi ne.
Allah saka da kai ya kama kallahu, da fatan mun ji wannan kira daga mu talakawa mabiyan har ma jagororin da malam ya kira gare su domin a gyara mu samu maslaha da kuma ci gaba a jihar mu. 08124333710 za a kira domin yin tambaya a cikin sauran a yayin da malam yake shirye domin ba da fatawa akan tambayar nasu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wa ke magana daga ina?
Sunana Ahmadu Mai Biyu da babbar da karamar hukumar Kwami.
To ina tambayar ka?
To tambaya na ga malam ba.
Na'am.
Mutum ne ya sayi ajiya da kaka, kamar bara an sayi wake naira 120,000 20. To sai Allah ya sa kaya ya faɗi ya yi ƙasa ya dawo naira 60,000 60. To shi ne mai kaya sai ya zo ya samu mutum ya ce idan za ka karɓi bashi zai baka a yanda ya saya da kaka naira 120,000. Idan Allah ya kai mu kaka sai kuma sai ka biya shi naira 120,000 din kenan. Sakamakon shi ba zai ɗauki asara ba. To da aka samu ibtila'i kuma kaya sai ya sake yin arha, da kaka na siyan wake naira 45,000 zuwa 50,000. To mutum sai ya sai da buhu uku sannan ya biya buhu ɗaya. To tambaya na ga malam, wasu suna ba da fatawa kan cewa wai ai abun ba kuɗin ruwa ba ne ba, sakamakon shi ma ya sayi kayan 120,000 ba zai ɗauki faɗuwa ba, zai baka har kai ma da kaka ka biya shi.
Na'am.
To da yawa yanzu abun gaba ɗaya ya karya mutane, mutum zai sai da buhu uku ya biya buhu ɗaya. To shi ne nake tambaya ma duk Allah ya ja hankalin mutane akan wannan, kuma ya fassara mana cewa abun nan kan halatta ne ko kuma gaskiya an shiga layin haramun ne a ciki.
Na'am.
Ina malam fatan alkhairi. Sunana Ahmad Majidi dan Babar da karamar hukumar Gwale.
To masha Allah.
In dai mutane ba za su bi Allah ba, sun dinga shan wahala. Saboda tun asali ba Allah aka bi ba, kuma yanzu ma ba Allah ake so a bi ba.
Niyan za a
A'a, ai shi Allah ba a masa wayo. Babu wani mai halattawa sai Allah. Babu wanda ya isa ya haramta sai Allah. An tambayi annabi aka ce masa menene haram, yake ma harrama Allah fi kitabi, abinda Allah ya haramta a littafin. Menene halal, yace ma ahalla Allah fi kitabi, abinda Allah ya halatta a littafin. Yanzu wanda ya saya idan ya ajiye shekara guda kayan yi tsada ya sayar, shi Allah ya bi? To kuma wanda zai zo a ci bashi a bashi, shi Allah ya bi? A to dan me ma za a tambaye mu? Ai duka ba Allah aka bi ba. A to in ku baka bi Allah ba shikenan kana cikin haram. Me yasa mutane suke ratse ma Allah suna musulmai? Manzon Allah ne suka ga ya fi ƙarfin su, sun fi ƙarfin su masa biyayya? Ko kuma gani suke sun fi ƙarfin su yi ma Allah biyayya? Wanda ya fara sayan tukunna ya ajiye don ya tsada ya sayar, kafin ya saya wallahi ba kafara, ya san haramun yake. Haka ne? Wallahi ya san haramun yake. To dan me sai ya tambaye ni? Kuma wanda ya zo yake cewa kayan ya faɗi shi ba zai ɗauki asara ba. An taɓa yin kasuwa da haka? Ai Bahaushe ma zai hannun da ya ƙirga riba shi zai ƙirga faɗuwa. Wataƙila ya shekara da shekaru yana cin riba, bana Allah ya jarrabe shi, dole ya yadda ya faɗi. Kuma mai yasa za ka rinƙa bin mutane kana ba su bashi da farashin da ba daidai ba? Idan za ka ba da bashi sai ka ba da shi akan farashin kasuwa, ko min tsiyarka, ko ka samu wani ya karɓa sai Allah ya rusa kuɗin nan, don Allah so yake ya rusa ka. Dan haka kai haƙuri ka ɗauki asara, ka rungumi kaddara kuma ka tuba, sai ka koma sana'a halattacciya. Amma da wanda ya karɓi bashin da sharaɗin a ƙara masa, da wanda ya ba da bashin da sharaɗin a ƙara masa, dukkan su haramun suke, ba wata shubuha a ciki, ai a fili abin yake. Idan suna ganin sun fi ƙarfin su bi manzon Allah to su ta yi. Wannan shine magana da zamu ga musu, domin raini ake ma annabi ai. Wallahi raini ne. Duk musulmin da yake wannan abu, har shi ne tambayar mu yanzu, wallahi ya san cewa ko tun kafin ya tambaye mu ya san cewa abin da ake ba daidai bane. Me yasa sai an ɓata wa malami lokaci? Ko kuma tsokala ce sai ka ji ta bakin malami? Tsokala ce. Saboda haka ba abin da ba su sani ba malam. Duk sun san haramun suke wallahi. Kuma Allah yana nan a madakata. Hanya ɗaya ce zan ba ku kawai, ku tuba. Ku daina wannan harkar. Duk wanda zai sayar maka da abu ya sayar maka da shi akan farashin da ake sayarwa, ba da sharaɗin wai za ka ƙara masa wani abu ba. Ko wani ya zo ya baka buhu ɗaya kawai da kaka ka bashi buhu ɗaya da rabi. Duk haramun ne. Ba ɗaya daga ciki wanda yake halal. Saboda haka in za ku tuba ku daina, ku tuba ku daina. Ba wayon ku bane, ba iya kasuwancin ku bane yasa kuke samun kuɗi, Allah ne ya ga dama kuke samu. Na rantse da Allah, duk inda ka wayon ka ya kai ka, in ba Allah ka bi ba, za ka samu Allah yana gaba da kai a gurin. Kuma sai ya tozarta kasuwancin naka. Dan haka babban abin da ya kamata shine ka bi Allah. Wannan shine abin da ya kamata yi. Mutane ganganci suke malam. Eh, kawai ana tsokalar Allah ne, bari mu ga abin da Allah zai yi. Ai sun faɗa kuma mun yi a shekarar ma mun ci kaza, mun ci kaza. Ba wani ne nan ya fito da aka yi wannan magana ba ya ce wa malaman ya mayar musu da raddi saboda ya sayar da ya samu kuɗi. Yace sun ce dai akwai la'ana amma kuma mun samu kuɗi. Kaji wai sun ce akwai la'ana amma sun samu kuɗi da ajiyar kenan. Izgili ake ko? Eh, sun ce ba ma annabi ya ce ba. To yanzu Allah ne ya waiwaita ya ce sai ya karya wannan abu. In ka ki bari dan Allah ka sai ka yi asara. Ka faɗi kuma ga la'ana. Saboda hadisin manzo Allah ya ce idan ya araha za ka yi bakin ciki saboda ka faɗi.
Wannan baƙin cikin da kake ma al'umma don ta samu sauƙi, saboda shi Allah ya tsine ma. Idan yayi tsada za ka yi farin ciki don ka samu kuɗi, al'umma kuma ta shiga wahala. Farin cikin da kake al'umma ta shiga wahala, don shi Allah ya tsine maka. Ba mafita. Mafitar ita ce kawai ka tuba. Yawa ba za ka ji daɗi ba, amma bayanin haka yake. Ni ban zo in daɗaɗa maka ba, kuma ba don ka daɗaɗa ba, sai dai in gaya maka saboda amanar ilimi. In ka yarda ka yarda, in baka yarda ba za mu haɗu a alƙiyama. Shikenan.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Barka da aiki.
Barka, wace magana daga ina?
Ina magana da Sarki Ward.
Ka kashe rediyonka ko ka matsa kusa da shi. Yana dawo mana.
To, yanzu kana ji?
Muna jin ka yanzu.
Yawa, wannan kuɗin kun kai shekara ba ka magana da shi, ya yi maka fushi.
Ya yi maka me?
Ya yi maka fushi. Kun yi shekara ba ku yi magana ba.
Na'am.
In ya zo ya same ka a masallaci kana sahun gaba gaba, sai ya koma ta baya ƙarshe ya zalla.
Ba zai ma haɗa sahu da kai ba.
Eh, ba zai haɗa sahu da kai ba. Eh, shi ne tambaya na.
To ai ba tambaya ta kai kuma fa ka yi kamar magana ko kuma dai kai ma ka
A'a, ni kam ina masa magana ko wani aike ma wajen shi zan gaya masa.
Na'am, na'am, na'am. Shikenan.
To ka san shaiɗan ba zai gushe ba yana halakar da mutane. Wannan shaiɗan ne yake shiga cikin al'amari ya saka gaba. Har ma ɗan adam sai ya ji ba zai iya yi ma ɗan uwansa magana ba. Kuma har ma ya kai ga cewa a inda ake gaban Allah shine sallah. Don manzo Allah ya ce sahun ku kamar sahun mala'iku ne, yadda suke a gaban Allah haka kuke sahu a gaban Allah. Amma har a masallaci a wajen sahu wai ba zai shiga a tsaya da shi a gaban Allah ba saboda shaiɗan ya same shi. Ba kun tsaya a gaban Allah ba, to kai dai ba zan tsaya da kai ba. Amma kuma yana neman afuwar Allah, kuma Allah shi ya ce ayi sulhu, kuma ya ƙi yadda. Malam, mutane fa suna da ta'annuti a wajen Allah, gangancin da ake ma Allah yayi yawa. Ka zo gaban har Allah a masallacin Allah safu ku haɗa kafaɗa da kafaɗa, ba za ka yadda ba abin da annabi ya ce a yi. So shi yasa za ka ga sallar ba ta yi amfani ba, domin kulle-kullen da ke cikin zuciya na gaba bai warwaru ba. Kuma dama manzo Allah cewa yi duk ranar Litinin da Alhamis ana kaiwa ayyukan mutane wajen Allah, sai mutum biyu ne ba a karɓan aikinsu. Su waye ya Rasulallah? Manzo Allah ya ce su ne waɗanda suke gamuwa, wannan yana bijire ma wannan, wannan bijire ma wannan. Ma'ana wannan baya magana da wannan, wannan ma baya magana da wannan. Don haka ne kaga zai ta sallah ba za a kai ta ba, ba za a karɓi sallar ba saboda wannan halin da ya ɗauka. Annabi ya ce khairuhuma, mafificin su shine wanda ya fara yin magana. Tunda yanzu ya kira ya yi tambaya, to ya ji tsoron Allah, tunda ya ce yana yi, ya ji tsoron Allah ya ci gaba da yi. Duk inda suka gamu da shi ya masa sallama, shi ya fitar da kansa. In ya ƙi ya tsaya a sahun da yake ciki, wannan nasa ne, shi ya biyo. Amma fatar mu shine shi ma mai yin wannan aikin ya ji tsoron Allah ya daina, domin a fara karɓan ayyukansa. Domin Allah ya fara makin ɗin aikinsa yana ajiye masa. Amma manzon Allah ya ce Allah zai ce wa mala'iku ku mayar da fayil fayil ɗinsu, ba za mu duba ba har sai sun yi sulhu. Wannan babban hatsari ne. Ban ga dalili ba a wannan duniya za ka yi gaba da wani mutum. Idan arziki ne kake da tunani, Allah ya rubuta naka, ya rubuta nasa. Kuma ya ce lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Babu wata rai da za ta mutu sai ta cika arzikinta. Kaga ba mai azurta ka. Idan kuma wani abu ne kake ji, ba wanda Allah ya danka masa alƙalamin lada balle ya rubuta maka. Ko ba wanda Allah ya bashi alƙalamin zunubi balle ya rubuta maka. Ba wanda alƙalamin wato kaddara yake hannunsa balle ya kaddara maka mummunan al'amari. Duka abubuwan a hannun Allah suke. Ya ce ko da al'umma za ta taru don ta amfane ka, ba za ta iya amfana ka ba sai in mun rubuta za ta amfane ka.
In kuma ta haɗu don ta cuce ka, ba za ta iya cutar da kai ba, sai abin da muka rubuta shi zai same ka. To in haka ne, me zai damu ɗan adam da sai ka yi fushi da wani? Ya ku musulmai, idan za ku koma koyarwar addinin ku yadda ya koya muku, ku ɗauki ɗabi'u ku koma. Amma wannan zagaye-zagayen duk ba zai kai ku ba. Duk da cewa manzo Allah ya wani hadisi wadda da muka zo kansa a karatu ya ba ma kowa tsoro. Hadisin shine manzo Allah yake cewa rubba musallin la khaira fihi, da yawa masallata ba alheri a cikin su. Wallahi haka ya faɗa, ya ce da yawa mai alwasaya ya kawo shi, ya ce da yawa masu cika masallaci su yi sallah babu alheri a wajen su. Saboda zaka samu masallacin ya cika masu hasada, masu mugunta, masu keta, barayi, masu son sace takalman mutane, masu son ɗaukan wayar mutane, masu zagin mutane, masu gulma, masu annamimanci. Babu dai cikakkiyar ƙauna, ba alheri yawa daga ciki. Yawa waɗanda zukatansu mugunta ne a ciki, haka suke shiga masallacin su cika. To yanzu ka ji sahun da annabi ya ce istawu sawu sufufakum, ku cika sahu, fa inna taswiyata suhuf min tamami salah. Cika sahun yana daga cikar sallah. Ya ce ba zai tsaya da shi ba a sahu. Wa yake bi in ba shaidan ba? Shaidan yake bi. So wallahi Allah da gaske yake, manzon Allah da gaske yake, babu abin da ake faɗa na addinin nan wai da sunan wasa ko kawai ana gaya wa mutane ne, ba shi ne zai auku ba. Na rantse da Allah, abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wa badalahum ma lam yakunu yahtasibu, zai bayyana wa mutane abin da ba shi suke tsammani ba. Ka zo kana sallah, sahu ma baka haɗawa da mutum, baka magana da shi, baka komai, kana tsammanin zaka tsira, sai an je lahira Allah ya nuna maka ban karɓi komai naka ba. Ya bayyana maka abin da baka tsammani shi zai bayyana maka. Ina za a je? Ku yi haƙuri al'umma, ku bi Allah akan yadda annabi ya zo da shi. Haƙuri kawai za ku yi. Ko za a ce maka kai baka da zuciya, ko za a ce maka a'a kai ka san matsalar kenan. Sai ce duk abin da ya maka nan yanzu ka yafe, baka da zuciya ne. Ko za a ce ma baka da zuciya, to kai ne mai zuciya. Innama shadidu, annabi ya ce ai mai ƙarfi wanda ya iya kaye a kokuwa shine wanda ya mallaki zuciyarsa a lokacin da fushi ya zo masa. Kai ƙoƙari ka mallaki zuciyarka, ka yafe ma dan uwanka, ku ci gaba da mu'amala dan makomarka gobe kiyama. Na'am.
Sana fatan alheri na wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Bakar ya da kai da Malam Adamu da Koro, ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Sunana Idris Garba Tudun Wadan Fantami.
Na'am.
Tambayoyi na guda biyu ne kamar haka zuwa ga malam. Shin mutum yana aikin gwamnati, ba albashinsa ne ya tara ba, shin wasu hanyoyi ya bi ake samun kuɗi, shin sai ya juya ya ce ya fi da zakka, Allah zai karɓi zakkarsa a matsayin ya bashi lada matsayin zakka? Tambaya na ɗaya kenan. Tambaya na biyu, wani ne ya sa na yi tambaya, shi ma an zo an same shi ne sakamakon ni na samun ku. Dan kalare ne Allah ya nufi shi da ya tuba daga abin da yake aikatawa, amma yana jin malam kuma ya rasa yadda zai ga malam ya yi masa tambaya. Yace ya kashe mutane da ɗan dama, sannan ya yi wa mutane dai abubuwa da dama. To amma ya tuba daga wannan abun, amma yaya zai yi da haƙƙin al'umma a kansa, wani hanya zai bi don ya samu makuɓuta a wajen Allah akan abin da ya aikata? Kuma yana jin malam yana maganganu akan siyasan nan. Da malam ya san abin da 'yan siyasan nan suke aikatawa da al'umma, suke kiransu don su halakar da wane ko kashe wane, da malam zai sha mamaki a abun. To ya ce dai da fatan a huta lafiya.
To na farko ya ce wani ne ma'aikacin gwamnati ya bi wasu hanyoyi. To wannan kalmar ita ce majhuliyar hanya, domin ba mu san hanyoyin da bi ba. Hanyoyin da ake bi a samu kuɗi Akwai haramtattu, akwai halattattu. To kaga watakila yana kallon hanyoyin haramtattu ne.
Da kafa zai zuga haka ko.
Eh, da hanyoyin halattattu ne ba za ma a tambaye mu ba. To duk wanda ya bi ya samu kuɗi ta hanyar wato abin nan halal, wajibinsa ne ya cire zakka. Idan mutum ya bi hanyoyi ya samu kuɗi ta hanyar haram, kuma yana son ya tuba sai ya tuba, to shine Allah yake ce masa ma qad salaf. Wato fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Idan kun tuba, to wannan kuɗin da kuka samu ta hanyar haram yanzu naku ne, ba za mu haramta su ba, daga nan sun jami saboda tuban da kuka yi. Amma idan har yanzu cuɗanya kake da haram, to inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tsarkakakke ne, baya karɓa sai tsarkakakke. Ya zo a cikin Jami'ul Ulum yayi maganar cewa idan mutum ya sata daga baitul mali, wato kaga kenan dukiyar mutane ce ta gwamnati, mutum yayi abin da yayi ya samu kuɗi, ya cire wani abu sai ya je gina masallaci. Ka san akwai masu yin haka, irin Allah ga nakan nan, sauran nawa ne, kuma naka shi kenan da kai da bayinka masu sallah na musu. Umar bin Abdullah bin Umar yake cewa wannan sadakar ba za a karɓe ta ba. Amma waɗanda aka gina masallaci a unguwarsu su shiga su yi ta sallar su, su ba su da kes da sallar, ba kuma abin da zai taɓa sallar su, sallar su sallar su ce. Shi ko da ya gina saboda dukiyar sata da ya samo ta ta haram ba a karɓa ba. Saboda inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne baya karɓa sai tsarkakeke. Saboda haka Ubangiji ya ce kada ku cuɗanya halal da haram kuma ku ciyar, sai dai ku ciyar da halal tsantsa, haram kuma sai ku tuba a tsarkake muku ita. To wannan ne shi ne. Saboda haka hanyoyin da ɗan adam yake bi ya samu kuɗi in ba halattattu ba ne, to ko ya ciyar ba karɓa za a yi ba. Sai sa wani lokacin da ka yi sata ko ka nemo kuɗi ta hanyar haram ka ce za ka yi ta raba wa mutane don tsammanin lada, ya rage cikin balangu kila za ka more magi da kafi zabuwa da ɗanɗano. Amma su da waɗanda ka ba ma ba a sa su bincike ba. Don ka ɗabi kuɗi ka ba wa mutum ba zai ce a to ya aka ka samu ba. Masturul hal ne waɗannan malamai sun tafi a kansa cewa kawai za ka karɓa. In an baka ba tare da ka tambaya ba, to ba za ka dawo ka tambayi mutumin ta ya ka samu kuɗin ba. Kai ma ka yi gaba. Shi ya biyo tsakaninsa da Allah. To saboda haka duk wanda ya cuwa-cuwa ya samu wasu abubuwan da ba halal ba, ko ya ciyar dai Allah ba zai karɓa ba, domin tayyib ne la yaqbalu illa tayyiban. Baya karɓa sai tsarkakakken abu. Wannan shine. Tambayar ta biyu da yake maganar ɗan kalare ya kashe mutane. Na farko dai tukunna ba mai iya shiga tsakanin bawa da Allahnsa. Kuma annadamu tauba. Ita nadama kanta tuba ne, haka annabi ya kira ta. Idan mutum kaga yayi nadama to sai da zuciyarsa ta tuba sannan ya fara nadama. To amma tuba tana da wasu sharuɗa. Kamar yadda mai ahalari ya nuna mana cewa mutumin da zai yi tuba ya yi nadama abu na ɗaya kenan daga cikin sharaɗi. Na biyu ya bar aikin saɓo a lokacin da ya tuba. To waɗannan kuma na uku kada ya sake komawa aikata wannan zunubi. Kamar malamai suka ce idan akwai haƙƙin ɗan adam to tuban yana ƙara zamantowa su samu sharuɗa guda huɗu. Shine raddul mazalim ko kuma raddul huquq, kamar yadda haƙƙoƙin masu su. Wannan shine sharaɗi na huɗu kenan. Idan kuma tuba ce irin ta kamar yadda malamai suke, wani ya zo ya ɗora wani akan rashin gaskiya da ƙarya, to idan malamin yana son ya tuba ya janye inda ya ɗora wani akan kuskure, To sai je samu wadda ya ɗora shi akan kuskure ya ce masa abin da na ɗora ka da kuskure ne. Shi ma illal ladina tabu kenan wa aslahu wa bayyanu. Shi ma sai yayi bayani. Kamar yadda wanda ya sato haƙoƙin mutane yake son ya tuba. Idan ya tuba a wajen Allah, to Allah ya karɓi tubansa, amma haƙoƙin mutane sai ya mayar musu. Wannan shine babbar matsalar ka yi zunubi da haƙƙin wani. Shine idan ka yi zunubi da haƙƙin Allah ne kaɗai ya fi sauƙi, duk ranar da ka tuba kai wanke ne. Amma idan zunubinka ya haɗa da haƙƙin wani, to dole ne haƙƙin wani nan sai an fitar da shi. Yanzu misali rayukan da ya kashe, misali rayuka, ina zai samu masu waɗannan rayukan yanzu ya ce su yafe masa? Suna lahira. Ka san akwai matsala malam. Kuma ina zai samu dangin waɗanda ya kashe? Idan ya same su, Usaimin yake cewa haƙƙinsu kaɗai shine su yafe diyya, amma ba za su yafe jinin ba, don jinin na mai shine da aka zubar. Shi yasa Usaimin yake cewa al'amarin wanda ya kashe wani akwai abin tsoro ko a lahira. Amma duk da haka shawarar da yake ba shi ne ya yi ta tuba, ya yi ta nadama, in ya koma wajen Allah al'amarin sa yana can. Sai yadda Allah ya ga dama. Kaga kenan har yanzu ba a sama masa solution ba. Har yanzu bai samu mafita ba wanda za a ce ga ta nan. Amma inda haƙƙin Allah ne kawai in ya tuba an yafe masa. To amma idan ya shafi ka kashe wani, to mu ɗauka cewa yanzu an kashe shi, za ka je ka samu ko ‘ya'yansa ko matansa ko iyayensa ka nemi yafiya a gurinsu. To su ba su da haƙƙin yafe jinin azabar da ya sha, haka Usaimin ya ambata. Sai dai haƙƙin da suke da shi kawai da za su iya yafewa shine suke sun yafe diyya wadda za a ba su taran ɗan uwansu su gada, wannan suke da haƙƙin yafewa. Amma jinin wanda azabar da ya sha lokacin da ake yanka shi ko ake soke shi ko ake azabtar da shi har ya mutu, yana kuka yana jin zafi har ya mutu, ya ce ba wanda ya isa ya yafe wannan sai mai shi. Da haka har yanzu yana da kes a gun Allah. So babbar matsalar kenan. Idan kuma ka ɗauki ɗaya ɓangaren malaman masu da suka ɗauki nassin Ƙur'ani ba tawili kawai suka tsaya a kansa. Man qatala mu'minan, idan ɗan kalarin nan wanda ya kashe
Saboda yar katsewa ga yadda malam yake ba da amsa da akan makalla kana cikin bayani.
Ɗaya ɓangaren malamai da suke cewa su sun ɗauki nassin Alƙur'ani kai tsaye akan cewa man qatala mu'minan muta'ammidan, su cewa kamar yadda Allah ya ce fa jazaohu jahannam, kawai wanda ya kashe mumini da gangan, idan wanda ya kashe ɗan kalarin nan wanda ya kashe mumini ya kashe da gangan, to kawai a wajen waɗannan malaman jahannama take. Domin wasu malaman sun ma tafi kawai Allah bai saka maganar tuba ba a ciki. Da haka kawai kai tsaye suna kallon kawai ya yi cancantar shiga wuta. Amma duk da haka wasu maganganun suna nuna cewa ya yi ta tuba ma Allah. Domin Allah shi ne mai komai. Amma dai duk wanda ya zubar da jinin wani, malai yana cikin rikici. Ko malaman da suke da sassaucin suna ganin mutumin nan yana cikin rikici ba na wasa ba, domin kaɗa rayuwar wani yanki ya raba shi da duniya. So na da wannan ya shiga aikin da ya sa yake cewa mumini ba zai gushe ba a gun Allah, yana da dama, yana cikin walwala, yana da mutunci da karamci a wajen Allah, matuƙar bai zubar da jinin wani ba. Duk ranar da wani ya kuskure ya zubar da jinin wani, to ya zubar da mutuncinsa a gurin Allah, kuma ya wulaƙanta, kuma hukunci zai biyo masa baya. Saboda mutum jinin Allah ne. Da haka akwai matsala a ciki. Wannan labarin nasa yana da matsala matuƙar gaske. Domin lokacin da yake kisa ba kuskure ba ne, ganganci ne. Amma dai duk da haka ba za a iya shiga tsakaninsa da Ubangijinsa ba kamar yadda na faɗa, sai ya ta tuba. Amma yanzu waɗanda duk yake neman su yafe masa sun tafi lahira. Ma duk da haka zai yi ta tuba, amma dai Ba mu da tabbacin an karɓa ko ba a karɓa ba, saboda Ubangiji ya ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. In Allah ya ga dama sai ya ba mu wanda aka kashe sakamako na gwaggwaban sakamako dan ransa, in yana neman ka da rahama shi kuma ya yafe maka wannan. Wannan duka Allah yana yi. In kuma bai ga dama bai azabtar da kai saboda abin da kai. Amma dai ka yawan tuba kawai.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Bakar.
Na'am.
Kada Sheikh Malam da sauran Allah ya sa.
Amin ya Allah. Hello.
To, wataƙila
Hello. To, na ya yi shiru. Network ɗin ya hana.
Matsalar ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bakar ya haɗa da babban malamin mu, muna muku godiya.
Muna godiya, wa ke magana? Hello. To,
Samun matsala network ne ba shi da.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka Malam Bakar.
Barka, wa ke magana?
Yana magana da Habu mai gishiri a kuwa.
Na'am.
Allah ya saka mana da alheri, Allah sa aljanna mai makomarsa.
Amin, muna godiya.
Allah sa abin da yake ba mu ma mu ɗauka.
Amin malam, amin malam.
Madalla, tambaya na shine malam.
Na'am.
Ina so a ɗan jawo hankalin mata masu yawa sun za su je kasuwa ga taxi, amma sai su hau a caɓa.
Na'am.
Sai aka ga an sa ɗan direban mashin ɗin a takalmin cinya ma. Don ma wanda bai da auki ne za ka ga kamar na mace ne take zuwan mashin ɗin.
Na'am.
Ina son da Allah ɗan jan hankalin matan mutane game da wannan su kiyaye, tun da akwai taxi akwai keke napep. Eh, Allah ya taimake mu.
Gaskiya ne.
Amin.
Eh, wannan gaskiya magana ce mai kyau, mace ta girmama kanta da kanta. Saboda Allah ya yi ta da girma da daraja da mutuntawa. Don haka Allah ya rubuta mata ta saka hijabi, ta rufe jikinta, ta girmama kanta da kanta. Da sanin Ubangiji ya mata halittar da ilimi ya ga dama ya halitta ta. Kuma ya halitta ta ne don ta ba wa namiji sha'awa, musamman wanda ya aure ta. Shi yasa ma jikinta ba a yarda a taɓa ba, jikinta ba a yarda a gani ba. Wannan fa duk karamtawa ne. Wallahi girmamawa ce, ba wai tozartawa ne Allah ya musu ba. Girmama su yayi, ya mutunta su, ya karrama su, ya ɗaukaka darajar su. To amma abin mamaki sai ka ga kuma matan da kansu suke zubar da kansu da kansu. Wata ta sha kwalliya ta zo ta saka namiji a tsakanin cinyoyinta ta zauna da shi. Wata ma har dafa shi take ana tafiya na acaɓa. Ga kuma taxi za ki iya zama ki shiga ki zauna. Wannan ai ya kamata a ce ki gyara, ki karɓi mutuncin da Allah ya miki, kada ki wulaƙanta kanki da kanki. Darajar da Allah ya miki na mutunci, jikinki fa tsada yake da shi. Fuskar ki da halittar da Allah ya miki tsada yake da shi. Saboda kafin wani namiji ya amfana da shi ko ya taɓa shi, ya zama ya halatta, sai ya nema daga iyaye sun ba da dama, sai ya nema daga iyaye sun ba da izini, kuma izinin su kaɗai baya iya wadatarwa sai an ba da sadaki. Kafin namiji ya amfana da jikinki ya ji daɗin jikinki, sai ya ɗauki nauyin ciyar da ke, sai ya ɗauki nauyin yi miki sutura, sai ya ɗauki nauyin baki gurin zama, sai ya ɗauki nauyin tsare miki wasu abubuwa na rayuwa. Amma duk da haka ki banzatar da kanki, ki zo jikinki wani yana taɓawa a banza, ba shi da kokobo, baya ciyar da ke, ba ki ma san shi ba. Ai kina wulaƙanta kanki. Ya kamata ki mutunta kanki, ki daraja kanki irin yadda Allah ya daraja ki. Shi yasa ya ce in za ki fita, ai kaga bai ce in za ki zauna a gidanki ba, ya ce in za ki fita sa hijabi, ki rufe jikinki kir, ki saka tufafin da baya ba da sha'awa, kada ki sa matsatsen kaya wanda zai fitar da shape na jikinki. Kallo fa, amma yanzu ka duba fa, mata suke haɗa kwankwaso da ƙugu da direban keke napep saboda rashin darajar kansu. Wai duk wannan suna ɗaukan su a matsayin larura, wai za su je anguwa ne. Saboda haka yanzu wai tana halatta ma kanta ma wani mutum ya taɓa jikinta a matsayin wai larurar za ta je anguwa.
Yanzu za ki iya halatta ma kanki ƙugunki da yake taɓa ƙugunsa, za ki iya halatta ma wuta ta shafe shi? Za ki iya halattawa? To ai kuma manzo Allah cewa yayi, kai mai keke napep ko mai mashin da ka taɓa ƙugunta ta taɓa naka, gara ka bari in alade ya shiga kwatami ya fito yana jiƙe ka rungume shi, ya fi maka sauƙi. Haba malam, me yasa mace za ta wulaƙanta kanta? Dan Allah muna kira ga mata su daraja kansu, su mutunta kansu. Allah ne ya ba su wannan mutuncin, Allah ne ya mutunta su, Allah ne ya ce ba a son a ga komai naki saboda mutuncinki da kimarki da darajarki. A kiyaye.
To ina ga za mu ɗauki akwai wata ba tambaya ba dai, ta buƙata ta jan hankali ita ma da wani bawan Allah ya turo cewa malam da Allah ya ɗan ja hankalin hukumomi gwamnatoci wajen kula da 'yan fansho, wadda har yanzu akwai 'yan fansho wanda suke cikin gajiya suke ɗaukan wasu ɗan canji da ba su wuce wasu 10,000 a matsayin fansho kowane wata. Lura da halin da ake ciki a yanzu.
Akan a ƙara musu kenan ko ayya?
A yi kira A taimake su, a yi review na ƙara musu saboda su samu da za su tallafi rayuwarsu da komai da yayi, saboda abun ya yi ƙaranci sosai bayan kuma shekarun da suka ɗauka suna bauta a ƙasa.
Ok, kiran dai ba wai na rashin biya ba ne.
A ba na rashin biya.
Yawa biya kan ai mun san ita wannan gwamnatin ta yi ƙoƙari ana biya gaskiya, kuma Kuma dole ne a yaba musu saboda ya yi ƙoƙari gaskiya na biyace biyace biliyoyin kuɗi.
Ƙarancin kuɗin ne.
Kwanakin baya can na ji ana ta magana irin wannan. So duk da wannan kuma kamar yadda ya turo, za mu iya roƙa a yi review a gani lalle lalle pension wasu a ce a yanzu kana karɓan 10,000, ai ba kuɗin kirki ba ne. Ko ni yanzu da nake magana na yi ritaya, abin da ake bani ai ba zai min komai ba a sha'anin rayuwa. So dole ɗan adam ya shiga wata buga-buga saboda tsarin ne wato ba a tsara shi akan yadda zai taimaki mutane ba. Gaskiya tsarin ba na taimakon mutane ba ne. Yawa su kuma gwamnatoci kaga za su bi doka ne kawai da suka samu a rubuce. To amma in za a tura ta a majalisa a jiha a yi review a kalla, za a iya kallon abin da ya kamata a ɗan ƙara musu. Ina tuna Sayyidina Umar ya ga wani Bayahude tsoho ya tsufa, ya yi aiki a ƙarƙashin ministirin gwamnatin Umar ɗin, ya tsufa. Sai aka same shi a cikin wani hali kamar ya bar aikin bayan da yake. Rayuwa ba ta daɗi ba. Umar yake tambayar sa, yana shugaban ƙasa, ya ce me kake yi? Yake masa gashi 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 gashi. Sai Umar yake cewa bai kamata mu cinye ƙarfinka kana mana aiki a gwamnatance, sannan yanzu ka tsufa kuma mu kasa tallafa maka. Nan take sai ya sa a rinƙa yi masa wani abu a baitul mal wanda zai tallafi rayuwarsa. Su kaga da gwamnatoci za su kalli wannan. Yanzu wasu akan karɓan ma pension, yanzu idan misali a mu ɗauka cewa yanzu 10,000 ke karɓa pension ne. Wataƙila ma inda kake ba banki. Za a ce kila ko kana wani ƙauye, daga ƙauyen kila sai ka biya 1,000 na mota sannan ka shigo gari. To za ka biya 1,000, za ka biya 1,000 kuma komawa. In 10,000 ne saura 8,000. 8,000, 8,000 ne zai maka. Wataƙila nan ma in ka zo tasha ka sauka sai ka hau acaɓa. Nawa ne kuɗin duka idan ka kalle su? Babu shakka waɗannan sun cancanci a kalli al'amarinsu kuma a yi review. Wallahi sun cancanta. To kuma da wannan nake ƙara har yanzu kira ga su karan kansu ma'aikatan. Duk wani ma'aikaci da yake aiki ya fara tunani kafin ritayarsa. Me zai yi ma kansa ya tallafi kansa? Ka daina ganin wai kawai yanzu ana karɓan albashi. A'a, wallahi ka yi tunanin me za ka rinƙa aikatawa kana samun kuɗi. Ko kiwo ko noma ko wani abu, dole ka yi tunanin wani abu kafin ka ritaya ka taho. Saboda in ritaya ta zo ba ruwan gwamnati za ka yi ritaya. Ko da ko ba za a ɗauki wanda ya rufe ɓangaren ka ba. Yawwa, to ka yi tunanin abin da za ka yi saboda rayuwa. Yawwa, Wannan shi ne. Ana a gefe guda kuma ta gwamnati ya kamata ta sa a yi review wannan, ta kalli abubuwan, domin gaskiya abin ya yi kaɗan. Ya yi kaɗan ƙwarai da gaske. Duk da cewa waɗanda suka yi tsarin a wancan tsarin suna kallon wannan abun ya yi. Saboda sun kalli situation ne a wancan lokacin ai suka yi tsarin a haka. To su kuma nan da aka zo sai aka ƙi a duba a yi gyara. Ya kamata waɗannan dokokin a kalle su a sake duba su. Haka ne? Yawwa, da step ɗin da level ɗin da wane ne duka ya kamata a kalle su. A yi musu ƙari saboda yanayin ya saba da yanayin da aka gina dokar a kai. An gane? Kuma ko fiƙihu ne na addini ake rubuta shi, ana kallon matsalolin da lokacin da suka zo ne. Idan matsalolin sun gushe, dole hukuncin zai canza. Yawwa, alhukumu ya tagayyar bi tagayyuril ahwal. Hukunci yana canzawa da canzuwar halayya. Idan yanayi ya canza, to sai a duba. Kuma na san duk a Najeriya kowa ya san yanayi ya canza. Lokacin da aka sa waɗannan abubuwa, litar mai nawa ake sayarwa a wancan lokacin? Lokacin da ake biyan ka fan 1 albashi, gaba ɗaya ka shiga kasuwa ba za ka iya ɗaukan kayan fan 1 ba, sai ka nemi pickup. To ya kamata a duba lamarin. Yauwa, rayuwar ta canza, amma kada a ce za a yi ta tafiya a waɗancan dokokin, ba za su kai mu ba. Lamarin zai zamanto ya kwaɓe da yawa. Saboda haka a duba a tallafa, gwamnati ta duba, 'yan majalisu su duba, su yi waɗannan abubuwa ɗin domin a samu sauƙi a ciki. Na'am.
Da wannan faɗakarwa kuma da haka za mu dakata a cikin zauren a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Asma Abubakar ta sadan da ku, Abubakar Yahaya sunana da ke fatan za mu da kowa sabon shirinmu na wani makon. Assalamu alaikum warahmatullah.